Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Kantakile kashi na 6. Kande kuwa tana falo tana zaune tana ta karatunta. Baba mai gadi ne ya sallama ya ce, ga zoɓon ya siyo nan ta sarrafa shi sai ƙamshi yake yi, ta saka a cikin jog guda biyu ta dafa taliya da miya. Kowa da kowa suna zaune har Hajiya. Dadi ya ce to dai ga antinku nan ita ma a matsayin mahaifiyarku take. To suka ce Kande ta fito ta ce a'a Mama Farida sannu. Baki iya gaisuwa ba ne? Ai kin san lokacin da nake gida baki koya min ba. Ta ba ta amsa ta ce ni za ki wa fitsara? Kin san in kayi sai an maka. Momi da Farida mamaki ne ya kama su, dama Kande tana da zafi haka. Ɗaga hannu ta za ta wanka mata mari, Kande ta ce maza mayar maza kafin na kai miki na nima. Kukan ƙarya Mama Farida ta saka, Alhaji kana kallon yadda ta yi min ko? Ya ce sai me, cewar Kande, kin gansu duk ba su san halina ba. Na ƙyale su ne kawai, so kowace ta yi kwantarolin ɗin kanta. Za ta shiga ɗakin ta Haruna ya riƙe hannunta ya ce menene haka? Soyayya ce ta ba shi amsa, kamar yaya? Ba za ka fahimta ba, tunda kai kana da wacce kake so. Ta ba shi amsa, baya ki gaya min wanda yake so zan taimaka miki. Ya riga ya faɗa soyayyar wata, Kande ta ba shi amsa. Gaya min to, har ta buɗe bakinta za ta yi magana Firdaus ta ce, Uncle ka zo in ji daɗi. Oke ya ce, Firdausi ta nuna Kande da hannu. Kande a zuciyarta ta ce, in dai akan Haruna ne yanzu za mu fara wasan da ke. Sannan ta shiga ɗaki da littafinta ta ɗauka ta ci gaba da karatunta. Haruna ne ya je ya ce Alhaji gani, ya ce yauwa zancen kuɗin nan da ka ara min na tura akawun ɗinka. Ya ce oke ba matsala, ina son yi tafiya ne gobe zan je Kaduna amso takarduna. Ya ce masha Allah Kaduna za ka je ko? Ya ce eh Alhaji. In ce Firdausi kin ce za ki je gidan Anti Ni'ima ko? Cikin jin daɗi da murmushi ta ce eh daɗi. Ya ce ko za ku tafi tare Haruna? Ya ce a'a ba ni da lokacin tafiya da ita, ina tunanin direba yana nan zai iya kai ta. To Firdausi ki shirya direba ya kai ki. Ta ce ba daɗi, kana da damar ka gaya masa magana ya ji, in ba da shi ba wallahi ba inda zan je. Yi min shiru malama, kin san halin Haruna magana ɗaya yake yi. Buga kafar ta ta ce to ai shi kenan ni na fasa zuwa. Mama Farida ce ta yi wata muguwar dariya sannan ta ce, yarinya ce Alhaji sai kana yi mata uzuri. Ke dai barni da su duk shashanci ne da su gaba ɗaya da kwaɓa. Ta ce to Allah ya sauke, ya ce amin. Haruna yana tsaye a wajen gate wayarsa ta fara ringin da kamar ba zai ɗaga ba, sanadiyar babu suna can kuma ya ɗaga ya sallama. Aka amsa ya ce lafiya? Da Allah Aishatu tana nan? Aka yi tambaya. Cikin gida ya shigo ɗakin Kande ya wuce tana karatu wayar ya kara mata a kunne. Ta ce hello Nafisa ce kin dai fara karatun exam ko? Murmushi Kande ta yi ta ce ai sai a hankali muna dai ɗan duddubawa. Nafisa ta saka dariya ta ce a haka kuke karatun manya ai dama. To sai an jima bai. Bai ta ce ita ma. Sauki wayar da za ta yi daga kunnenta ta ga hoton Amira a kan sikirin ɗin tsayawa ta tana kallonta. Haruna ya ce kyau ta yi miki ne kike kallonta haka? Cikin ƙunar rai ta ce daɗinta ni ma ina da kyau na amshi wayarka. Ai ita gani aka yi aka yaba ba an yaba miki ba ne baki kuma har yanzu. Tsaki ta ce sannan ta miƙe ta wuce falo. Hamza ne yake faman waya Farida kuma tana zaune kusa da shi har Kande za ta zauna a kan kujera.
Nan Hamza ya daka mata wata tsawa sai da ta girgiza. Inda muke ɗora mazaunan mu ke ma nan za ki saka naki? Shiru ta masa. Haba uncle, ka daina damun kanka akan wannan kucakar. Ya ce my dear, ba za ki kula yadda na tsane ta ba ne, wallahi ga wani shigen hijabi da ta mayance masa sai ki ganta kamar wata jaka. Farida ta ce ya sunanki, Kande ko Kandala? Da Allah tunda ba falon ubanki ba ne ba. A fice ko? Oke ta ce sannan ta miƙe ɗaki ta shiga sannan ta yi alwala ta yi sallah daga nan ta kwanta cike da addu'ar bacci a bakinta. Farida ce ta hau sama tana kwaɗawa sista kira ta ce me ya faru ne Farida? Ta ce gobe ina da lecture, ina tunanin lokaci ɗaya za mu fita. Ta ce to shi kenan zan ƙoƙarta na je amma fa gaba ɗaya ba na jin daɗi. Farida ta yi murmushi ta ce ai na ga take-takenki. Wai ke son Uncle Haruna kike ko? Firdausi ta ce kamar yadda kike son Uncle Hamza ba? Ta ce Na shiga son Uncle Haruna so mai tsanani, idan ban gan shi ba ba na iya bacci, fata na kawai ya zama mijina. Ta ce kamar yadda nake fatan Uncle Hamza ba? Sista ki kalli natsuwarsa, kyansa, iliminsa, uwa uba ga sana'o'i, ga shi dama irin ustazan nan sun fi iya soyayya. Farida ta yi dariya ta ce kin dai faɗa soyayya. Ta ce ke dai bari sista. Momi ce ta sauko ƙasa ɗakin Kande tarar da ita ta yi ta fara bacci, takalmi ta sa ta ɗasa mata a cinyarta. A firgice ta tashi ta ce subhanallah, lafiya momi? Ta ce lafiyar uwarki, tun yaushe na ce ki wanke min brassieres ɗina. Amma ai na ga kowa da kansa yake wanke tashi, Kande ta bashi amsa. Tashi malama kafin jikinki ya ji duka. To ta ce sannan ta tashi ta je ta fara wankewa, bayan ta gama ta wanke toilet ta gyara ɗakinta. Kicin ta je ta wanke kwanuka ta gyara falo ma ta ga ba kowa a ciki ta ɗauko tsintsiya za ta fara shara Haruna ya shigo. Kande menene haka 12 fa yanzu kike shara sai kin je kin kwaso wa kanki aljanu? Ta ce to yaya ya zan yi, gobe na da jaraba ƙarfe 7:30, momi ba za ta bar ni in tafi ba sai na gyara gidan. Ajiye to ki bari bayan asuba ki yi. Ba zan ta yi. Banza ta yi masa ta ci gaba da ƙarasawa. Matsowa ya yi ya fara ƙwatar tsintsiyar a hannunta wani irin kallo ya fara yi mata ita ma shi ta fara nan Kande ta saki tsintsiya ba ta sani ba. Firdausi da ta leƙo ta gansu sai cewa ta yi bantan uba ta koma. Haruna ya ce wa Kande tashi ki je ki kwanta kin ji? To ta ce sannan ta fita daga falon. Da asuba da wuri ta gama tea da chips Kande da hankalinta ya yi makaranta. Ta je daɗi na rangaɗa mata kira sauri ta yi ta shirya. Dukansu a zaune a dining banda Uncle Haruna sallama ta yi ta durƙusa har ƙasa ta gaishe su. A har kin shirya? Ta ce eh daɗi na shirya. Yawa ya albarka. Antin ki ce ta ce ba ta son dankalin turawa sai doya, ki je ki soya mata. Mamaki ne ya cika Kande, Farida da kowa ƙauye ta fi kowa son dankali shine za ta haɗan tuggu. Mama Farida ta ce Alhaji ta yi sauri yunwa nake ji fa. Au baki tafi ba Kande? Firdausi ta ce ta dalla mata wata muguwar harara ta ce ni ma a dafa da ni. To ta ce musu ta shiga kicin da sauri wajen mintinta 20. Sauri ta ta ɗau jakarta ta fito Uncle Hamza ta gani a waje. Ta ce please uncle ka ɗan rage min hanya na yi latti. Ya ce Allah ya sawaƙe matsa ma daga gabana kafin na ci ubanki. To ta ce sannan ta fita ta kama hanya sauri-sauri take yi kamar za ta tashi sama. Tana isa ta ajiye jakarta ta amshi fefa ta zauna ba su gama ba sai wajen 2. A hanyar makaranta Nafisa take cewa anya ba za ki ɗau ta ɗaya ba kuwa na ga kin dage kina karatu fa. Nafisa kenan gaskiya gidan da kike ciki Aisha akwai matsala ya kamata ki samu matsayi fa. Kamar yadda suke wulaƙanta ki ke ma ki fara fa. Ta yaya? Cikin dabara zan kawo miki wasu littattafai ki karanta kin ji? Ta ce okay na gode sai gobe. Tana shiga gate mai gadi ya bata kaya sannan ya ce waɗannan ki kai wa Haruna kin ji? Ta ce to tana shiga ta fara gwada kayan.
Tana shiga ya bata kayan ya ce waɗannan Haruna ya ce ki gwada. To tana shiga ta fara gwada kayan, sun yi mata cif-cif a jiki. Saƙon ya Haruna ta tuna, sannan ta tafi shi ma ta kai masa nashi. Sallama ta yi ta ji shiru. Tana shiga ta gan shi a cikin bargo ya yi lif. Lafiya yaya, me ke damunka? Nan ta kiɗime. A hankali ya ce zazzaɓi. Sauri ta fita domin siyo mai magani. Ta manta kanta ma ba ɗan kwali, ga kaya sun yi mata cif-cif a jiki da Hamza suka yi karo. Ya kalle ta daga sama zuwa ƙasa ya ce ina za ki je a haka? Ta ce ka yi haƙuri, sauri nake yi. Wanka mata wani lafiyayyen mari ya ce ba ki kalli yadda kike ba ne? Kuka ta saka sannan ta ja da gudu ta dawo da gudu ta shiga ta ɗauko hijabi ta je kemis ta siyo. Tana dawowa ta wuce kicin ta ɗauki kofi ta ɗau ruwa. Firdausi duk mamaki ya kama ta yadda ta ganta da hijabinta. Biyo ta ta yi ƙofar ɗakin ta ta tsaya. Yaya tashi ka sha please, sai kuma kuka ya ƙwace mata. Ban ci abinci ba fa, ya yi magana. Filet ɗin kusa da shi ta ja ta ɗauki doyar ta fara bashi a baki, kaɗan ya ci ta bashi maganin. A hankali ya lumshe idonsa. Kallonsa kawai take yi har bacci ya fara ɗibarsa. Tana fita ta rufe masa ƙofar ɗakin ta ta ƙarasa. Kamar daga sama ta ja hankaɗa ta ta ce, don uwarki hijabin na sa'anki ne? Haruna nawa ne ni kaɗai, ni ce mallakinsa. Wallahi na ƙara ganin ki tare da shi sai na ci ubanki. Kande ce ta cire hijabin ta cilla mata ta hankaɗa su ƙofar ɗakin ta rufe. Kuma inda ya Haruna ne kowa ya zuba nashi salon. Firdausi wani azaba ta ji na hankaɗewar da Kande ta yi mata sannan ta ce, wallahi za ki san kin yi min haka. Baba mai gadi ne ya ce ana sallama da ita. Tana wajen mota ta ga Uncle Isiyaku ne da ya ce ina yini Uncle Isiyaku, cikin murya mai sanyi ya ce lafiya lau Aisha, ya maganar mu? Maganar me fa? Ta soyayya ta mana. Ka yi haƙuri wani ya riga ka, ta bashi amsa. Murmushi ya yi amma ni ma sai a bari na gwada tawa damar, shi ma ya faɗa mata ta ce shi kenan ai. Hamza ne ya fito ya ce gidan ubanki ne ko kuma na uwarki ne da ke kike fita daga gate ɗin nan kafin? Za ki shige gate ɗin nan ko sai na karya ki? Uncle Isiyaku bai sai mun haɗu gobe, ta faɗa. Jikinsa babu daɗi shi ma ya fita. Farida tana ɗaki tana jin waƙa, Firdausi ta shigo ta ce Fidi, kin ga kuɗin da Daddy ya zo da su yau kuwa? Ta ce a'a, nawa ne? Ta ce nawa ne? Ta ce ina tunanin miliyan 2 ne suna cikin wata baƙar jaka. Firdausi cikin murya ta miƙe, Momi ki kira Kande ta gyara miki gadonki mana. Ai tana cikin toilet tana wanke mun, ta faɗa. Wani ɗan tsalle Firdausi sai sannan ta je ta ɗauko jakar kuɗin nan ɗakin Kande ta shiga ta buɗe bakon Kande ta saka a ciki ta zuge. Kowa yana zaune a falo, Kande tana ajiye abinci, Alhaji ne ya fito yana Momi ina kuɗin da na ajiye a ɗakina? Alhaji wace irin magana ce wannan, na taɓa yi maka sata ne? Mama Farida kin gansu? Ban ma san ka shigo da kuɗi ba, ta ba da amsa. Hamza ya ce to Daddy ka duba ɗakuna mana. Daddy ya ce kuma fa haka ne. Daɗi kam ya kusa kashe Firdausi. Haruna ya ce to ku fara da ɗakunan ƙasa. Ɗakin Kande aka fara shiga, Daddy ya duba ko'ina. Kande ta ce alhamdulillah, can kuma sai ga hawaye. Bakwanta ya buɗe a hankali ya ciro jaka. Kowa ya ce wato Kande? Kande ɓarauniya ce kenan? Wallahi ba ni na saka ba wallahi Daddy. Shegiya ɓarauniya, cewar Farida da su Momi. Hamza ya ce ai dama kana ganin Kande har ta ce alhamdulillah, can kuma sai ga hawaye. Wannan yarinyar ka san zuciyarta, kana ganin ta ka san zuciyarta baƙa ce, babu tsoron Allah kamar yadda kayanta suke duk a haka. Cikin hawaye daban tausayi Kande ta ce wallahi Daddy ba ni na ɗauka ba. To munafuka, cewar Firdausi, kina nufin mu muka ɗauka? Matsiyaciya matsiyaciya ba, cewar Hajiya, ka bar mu ci ubanta mu yi mata dukan tsiya. Daddy ya ce tunda an ganta ai shi kenan, ko ma dama ba kuɗi na ba ne ba na Haruna ne, karɓi nan.
Mama Farida ta shewa ta ce lallai ne Kande ai ta wuce sata har fashi za ta iya a ƙauyenmu fa addabar mu fa ta yi gaba ɗaya. Farida ta ce shi yasa Daɗi ya kawo mana tsiya dubi ta dan Allah leshi a tamfa kanta ko kitso babu. Hamza ya saka dariya ga wata ƙiba babu kyan gani. Haruna hankalinsa yana kan Amira amma maganar da suke faɗa mata ya ji babu daɗi. Kande idonta duk ya kaɗa ta ce ku yarda da ni wallahi ni ba ɓarauniya ba ce. Haruna da ya ga ta ji jiki sai cewa ya yi Firdausi ɗazu ba jakar nan na gani a hannunki ba kin shigo ɗakin nan misalin ƙarfe 2. Gabanta ne ya yi tiris gashi ba za ta iya ƙaryata shi ba ƙwayar idonsa ta kalla ta ji tsoro. Ya ce ina tunanin kin ji me na ce. Cikin yingina ta ce ni ce na saka mata kayanta. Na saka mata a kayanta. Dadi ya ce amma ki rasa wacce za ki yi wa ƙazafi sai marainiya yanzu kun ɗauki alhakin ta fa kenan. Ka ji mahaukaci, ƙanwar tawa za ka yi wa ƙarya? Wanka mata mariye. Kuka ta saka ta ja hannun ƙanwarta suka fice. Hajiya da Mama Farida kam suka bi ta. Hamza da ya kasa magana shi ma ya fita. Uwata ki yi haƙuri kin ji? Ta ce ba komai Daɗi. Goge hawayenta ta yi sannan ta gode wa Allah. Haruna ne zai fita ta ce yaya, ya aka yi ya juyo ya tambaye ta. Ta ce na gode sosai. Haruna ya ce ke dai kar ki cuci wani in dai ba ki cuci wani ba to fa Allah zai taimake ki. Ta ce insha Allah. Dan Allah tun da Kaduna za ka je ga 2,000 ka siyo min hijabi. Amsa ya yi sannan ya fita. Kande da murna ta ishe ta yau za ta fara zuwa makarantar Islamiyya bayan ta yi sallar la'asar ta shirya a falo ta tarar da Daɗi durƙusawa ta yi har ƙasa. Ta ce Daɗi yau zan fara zuwa Islamiyyar. Ya ce to masha Allah nawa ne kuɗin tam ɗin da na shiga? Ta ce 5,000 ne. Ya ce to Hamza bata. Miƙewa ta za ta amsa ya watso mata. Kallon kuɗin ta ce Daɗi ka bani in na dawo. Hamza me? Dadi ya kalla Hamza cikin ɓacin rai ya ce me yasa kake yi wa yarinyar nan haka ne? Ya ce na tsane ta ne Alhaji ban son ganin fuskar ta ma kwata-kwata. Ka dai yi a hankali duniya ce Daɗi ya ba shi amsa. Tunda ta isa makaranta ta gaida malamin aka kai ta aji 7. Ƙarfe 5:30 an tashi tana cikin tafiya ita kaɗai ta ji an sha gabanta. Subhanallah Uncle Isyaku ta ce ya ce na'am. Masoyiyata ya kike? Ta ce dama unguwar nan kake? Ya ce eh gaba kaɗan gidanmu daga makaranta aka dane? Ta ce eh wallahi. To ka na riƙe miki littattafan mana. Ba ka bar shi kawai. Ya ce ba Aisha ni ma ki ban na samu lada mana. Ta ce to gashi ko ke fa. Suna tafiya ya ce Aisha kin ga yadda kike da kyau in kika sha kunu gaskiya sirrin kyanki daban yake fa. Murmushi ta yi ta ce kai dai ka fiye tsokana. Cikin mamaki ta yaya ka san abba ta ya ce to ya kuma abbanki Allah Ubangiji ya mai rahama. Amin ta ce cike da mamaki ta ce abbana ya ka san abbana ya mutu? Aisha kenan ai abin da kake so ko ina za ka iya zuwa domin ka samu labarin shi. Ta ce abin naka fa ya fara wuce gona da iri. Ya ce har shuka ma sai na yi in dai a kanki ne. Ta ce to gaskiya wahala ce bata ishe ka ba. Ya ce Aisha ina so ki sani duk wanda ya ce yana son ka to fa yana son ka maƙiyinka kuma ko me za ka yi mishi bana tunanin zai so ka. Dan Allah ki amince da soyayyata. Murmushi ta yi ta ce bayi ta shige gida. Juyawa ya ce wata ran dai burina zai cika. Tana shiga cikin gida suka gaisa da baba mai